To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u ce daga Samigu, Asma'un Maidile, Asma'un Gurangawa, Asma'un Sabuwar Gandu, Asma'u ce daga Karkasara, Asma'un Darmanawa, Asma'un Bawo, Asma'un Zurot, Asma'un Gandun Albasa. To za mu ɗora kuma daga inda muka tsaya tare da bazawara mai Samiru, bazawara mai rikicewa, bazawara mai duka, bazawara mai sunaye da yawa. To, a shirin da ya gabata mun ji inda shi wancan tsohon mijin nata yi mata barazana cewa ba za ta kai zuwa kaza ba akan auren nata. A madadin masu sauraro da daukacin abokan aiki mu ne miki lale marhaban.
Assalamu alaikum.
To, daga wannan lokaci da ya miki barazana, me ya faru?
Assalamu alaikum masu sauraro. A lokacin abin da ya faru da shi wannan tsohon miji nawa ya kira ni yake ce min wallahi ba za ki azumi a gidan nan ba. To kuma dama a lokacin shi wannan mijina da nake tare da shi wata rana sai ya zo sai irin yayi tagumi haka. To abin miji da mata ni kuma har ga Allah bana son ga ina tare da mutum in ga ya shiga wani hali. Sai na zo, me ya faru, me aka yi maka, waye waye? Sai yake ce mini wallahi kin ga mahaifina ne ba shi da lafiya. Kuma wallahi kin ga ƴan uwana duk sun ƙi kai shi asibiti, ni kuma gashi bani da kuɗi, ya za a yi? To kuma dama a lokacin akwai kuɗin da na samu irin na hidimar biki za su kai kusan 20,000 da wani abu. Sai na ce masa zan siyi abin sana'a ko keke ko firij tunda na ga unguwa ana buƙatar fiyo wuta haka. To har ma muka je da shi ma zan siya firij ɗin, to ba a samu ba, sai aka ce amma in ajiye za a yi min magana. To shi ashe wannan kuɗi yake hau. Sai ya ce eh shi ya gani sai ya ce min dan Allah dan Annabi in bashi aron wannan kuɗi zai je ya kai mahaifinsa asibiti, in Allah ya min alƙawari zai bani kuɗi. Ni kuma tsakanin miji da mata sai Allah na ɗauko na bashi wannan kuɗi. To a lokacin da ƴan uwansa suka zo suka yi barazana akan ƴaƴana cewar ba za a ciyar da ni a ciyar da ƴaƴana ba. To sai da ya dawo sai nake cewa kaga wasu sun zo sun ce yayyanka ne. Sai ya ce eh ai na san da zuwan su ne na turo su. Sai na ce to banda abinka ai da sai ka gaya mun ka ce yaran nan baka buƙatar su zauna.
Ba ma sai an je an gaya wasu
ba sai ka gaya musu ba. Sai ce yayyena ne kuma duk hukuncin da suka ɗauka shine daidai, haka za a yi. Sai na ce masa to shikenan babu damuwa. Na ce to an ce za a zo a ɗauke su, sai ce ya bin daga nan zuwa sallan magariba kar a zo kai kar a bin masa ƴaƴan nan su kwana a gidan. To kuma dama tun daga lokacin da ya san cewar wannan dama na tafi da gara, har ga Allah garan nan ake ci. Garan nan ake ci. To da ya ga garan nan ta ƙare sai ce to ba zai ciyar da wa'annan ƴaƴa nawa ba.
Au dama sai da ya ga wannan gara ta ƙare.
Sai da ya ga wannan gara ta ƙare, da ta ƙare kuma wallahi garan ne wa kaina an ta sama'u. Saboda a nan ma ina ɗan faɗakar da iyaye, saboda wai in dai har bazawar mace aka riga aka yi mata aure, a auren wanta na fara aka yi mata kayan gado, abubuwa da duk na komai aka wa yarinya budurwa. To da zarar a ce kaddara ta faru kin dawo gidan iyayenki ko kika zo yin wani auren, wallahi ba mai taimaka miki. Ko iyayen naki ne, eh ko iyayen naki ne wallahi ba lalle su taimaka miki ba. Yawwa sai dai dan abin da mijin nan ya baki ko sadaki ko kuɗin zance ko menene shi za fa ki haɗa ki wa kanki wani kayan gado wani abu, dan abin da yake da shi na tsohon aurenki shi zaki dan gyara ki kai gidan wannan miji. To a lokacin wannan gara ma ni na dan har haɗa ne wa kaina, ni na yi na je na kai. To shikenan sai da ya ce min to shi ya daina ciyar da ƴaƴan. To dama lokacin kamar da na ga miki ina sai da manja, man kuli, su siga haka da su kayan lalle haka, nakan je in saro abina sai in sai. To sai na ringa amfani da wannan dan abun nake siyarwa, tunda har sai ma na same shi na ce dan Allah ina son magana kuɗin nan nawa zan siya keke tun daga masu koya sana'a zan dinga yi. Sai ce kan kare min magana wannan kuɗi. Da yake a lokacin ma sai kwana biyu ma ban gan shi ba, ko ran girki da ne sai da ke gan shi da rana afi jajen ya zo ba ma ya ci, sai ya ce min ba ni ka in kina da kayan wanka ko asibinawa ba ni. Kuma har ga Allah kamar yadda na gaya miki ni nake musu wanki in musu guga.
Dukansu maza.
Gaba ɗayan su na rantse da Allah zan buɗe masa suf ya ɗauki kaya ya saka sai ya cire min wa'annan na jikinsa ya bashi sai in kwashe. In na ce abinci fa sai ya ce min sai na samu. To a haka bakin cikin wannan bacin ran wannan kin ga rashin 'ya'ya, ga rashin miji baina, gashi ba wata mu'amala nake da mutane ba, ga gida ni ni kaɗai. Sai na kwanta rashin lafiya a gidan, ban da lafiya ban da lafiya, na ki gaya wa kowa ne kuma ba ni da lafiyar nan. Shikenan sai wata makociya ta shigo take cewa kwana biyu lafiya, sai ta ganna a kwance ko magana na kasa yi, ga gidan da ya duk da kura haka. Tace amma ke ku kina gida, tunda dama in zai shigo budewa yake, in zai fita kuma ya rufe. Ke ku lafiya kina kwance haka ke kaɗai kaza kaza? Nace ban da lafiya. Sai ta gaya mijinta, sai mijinta ya ce ta kamo ni a kai ni asibiti.
Aka kai ni asibiti a lokacin, aka sa min ruwa, aka yi min allurai, ya ce mata daga yanzu kullum ta rinka ban abinci. Ta ringa bani abinci. To haka aka yi, baiwa Allah nan ta zo ta gyara min gida, ta kai min ruwa ne wanka, in ta gama abinci sai ta kawo mini. Wani lokacin ma sai ta aiko almajiri ya kawo. To ni kuma sai na ga cewar ya za a ban haihu da kai ba, ina cikin irin cikin wannan matsalar, ni ka raba ni da 'ya'yana, kuma yara na da na baki Yawwa, kuma yara na da na baki labari da mahaifiyata ta ɗauke su, sai ta riƙa musu sana'a.
zuwa ka ɗauke kafa. Ita ma?
Sai ta riƙa musu sana'a a can, sai ta riƙa musu. Duk ina samun labarin irin wannan. To kin gani ba zan samu nutsuwa ba, tunda kin ga ga 'ya'ya mata ga maza, ba nutsuwa. Kullum ni dai bani da wata sana'a sai kuka. Sai na kirawo abokinsa. Da na kira abokinsa sai nake ce masa, kaji kaji fa yanda muke ciki da wani, dan Allah dan Annabi ka taimaka min, yanzu kaga ko abin da zan ci bani da shi a gidan nan, kai mishi magana, saboda ni ma ba son mutuwa auren nake yi ba. Sai ya ce a lokacin da ban da lafiya, a lokacin na dan ma fara samun sauƙi da mutum, abokin nasa ya zo ya ɗauki 3,000 ya bani, ya ce ki yi haƙuri, zan mishi magana insha Allah. To a lokacin da jiki sai ya ki, sai na kwanta rashin lafiya. Sai wannan makoci nawa sai ya ce ta ɗauko wayata. Ana ɗaukan wayata sai aka kira babanmu, aka ce ai ban da lafiya kaza kaza, ina kwance kaya. Sai aka ce to dan Allah ta rako ni gida. Maka samu nafen ya kai ni gida, aka banni a can gida. Ana cewa menene kaza kaza. Na je ma babata ta ringa irin faɗan nan, likita na da zafi, ta ringa faɗan nan kaza kaza, namiji kaza kaza, me dai ta ringa yi dai. Sai wannan bacin rai sai ƙirji na ya dinga sama, numfashi na kawai ina tari, ina tari kawai sai na raka ganin jini haka yana ɗigowa daga cikin zuciya, daga cikin ƙirji na.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Sai matan babana a lokacin suka daga ce, haba dan Allah ki raba da ita, da me za ta ji, kina ganin halin da take ciki, ni kaza kaza, ta dinga da faɗa. A lokacin baban mu ya zo ya ce to maganan nan ta isa haka. Aka yi min magani na samu na warke. Babana in ya kira shi a waya sai ya ki ɗagawa.
Baya ɗaga.
In ni na kira shi, in na kira shi a waya sai ya ki ɗaga, kuma bai zo ba. Shikenan, to a lokacin sai na wannan da ya ki zuwa ɗin nan, sai ran nan babana sai ya samu ko sai ya tafi gurin mahaifinsa. Yana zuwa sai ya samu mahaifinsa, suka yi magana, sai ya ce to yayi haƙuri zai zo gobe. Din ga ya miki babana ya ce an ce zai zo ko jibi ne, jibi. To ni kuma a lokacin sai na ce na san ma in ya zo daidaita za a yi. Na sa kanwata ta siyan man shamfo na yi, aka yi mun ƙunshi. Eh, aka yi mun ƙunshi, wani duk zan koma. Aka yi mun ƙunshi, na gyaggyara jikina tas, tunda an ce ai jibi zai zo, kin ga ai zan koma ɗaki na. Suna zuwa ƙarfe 6 na safe sai aka ce ai gasu sun zo da wasu. Ne mutu da yake gidanmu da bini, sai na leƙa ta sama, sai na hango su, sai na hango shi shine a gaba. Sai na ce da kanwata, maza ki ƙarasa haɗa min kayana, abu na sai yanzu ma tare za mu tafi. To wallahi in ga miki suka sauko gurin baba mu, ya ce to me ya faru? Mutum da zo bata ce mana komai ba, me ya faru? Sai caye da sai ashe ya taho da layu, eh layu. Sai ika baban mu, sai ya ce wai gashi gurin malami na kai shi, aka ce gashi a jefa a cikin ruwa. Ya gaya masa kuma sannan an yi masa wai an gaya masa an ce wai ko na yi masa asiri ko menene ya dai gaya baban mu. Aka zo da katuwar takarda an nannaɗe ta da farin kyalle, duk aka rubuta sunan uban gidansa a jiki, wani na kai shi.
Da rubutun.
Da rubutu. Shikenan ana haka raina ya ɓaci ya ɓaci. A can suke yi da babanmu. Da suka gama shikenan, ni kuma na sa jaka a gaba ina jiran a ce in fito. Sai yake ca da babanmu, to saboda haka ga takardar saki na sake ta, ni gaskiya ba za ta koma gidana ba.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi?
Babanmu ya ce to shikenan, Allah ya sa haka ne fa alkhairi. Da iyayensa fa suka zo aka shige aka tafi. Babanmu ya shigo bai mun magana ba, bai kowa magana ba. Na ji dai shiru shiru, sai can na samu mata babanmu nake cewa ya ake ciki ne, yau zan koma ko za ku raka ni? Sai ca ta ai lamari ya ɓaci, ya ma kawo miki takardar saki. Na ce ya kawo takardar saki. To kuma dama a lokacin shi wancan tsohon miji nawa ya ce wallahi tallahi ba za ki azumi a gidan nan ba, tunda zancen da nake miki Anta Asma'u, wata fa 7 da auren. Wata 7 da auren, ya ce wallahi ba zan yi azumi. Lokaci azumi ya doso, ya ce min wallahi tallahi ba za ki aure ba, ki da samun nutsuwa har gaba da abada. Wallahi ko zan yi yawo haka sai na ta gayyara rayuwarki.
Ya ce.
Eh, sai ni kuma na ce ai baka yi ya Allah ba. To in dai na canza lamba wallahi a ƴan uwana ne, tunda waye har dai na malaba da lamba ta ne, na ce bari in gwada an gani. To in Allah ya yarda a wayanda muke ƴan uba da su akwai wanda yake zuwa ya bashi lamba ta, kuma sai ya kira, in na ki ɗauka ma sai a turo min text. Ba kina guri kaza ba, ai na san inda kika tafi.
A'a.
To shikenan.
Ko da ke wani lokacin ai dole
wani abun a cikin gida ai ba lalle, kuma kamar yanzu kana tare da iyayenka ai zaka ce na tafi guri kaza.
Ko ma
tunda kin gani yawwa, kuma kana zaune a gida ai ba za ka ɗau mayafi ka shige ka fita ba.
Ba zai yiwu ba.
Kin gani ba zai yiwu ba, tun daga ko ba iyayenka sai ka ji tsoron Allah da abin da za ka yi. Shikenan sai babanmu da ya dawo, sai babanmu ya kirawo ni, ya tsaya a tsakar gida ma, kin kyauta abin da kika yi, ashe dama gurin malami kika kai shi. Na ce wallahi wallahi baba, in ba sanadin cikin can da ya kwanta min ba, ban san wani gurin wani malami ba. Me zan je inda zan kai malami, in kai baban yaran nan mana, duk irin abubuwan da ya min in kai shi gurin malami mana. To saboda haka ai ga gidan nan ki zauna. Sai babanmu ma ta ɗauka kasa kaza kasa ta dinga faɗa, suka haɗu suka dinga yi min.
Rayuwar duniyar nan, ruɗin zamanin nan.
Na rasa inda zan sa kaina, kawai sai na fashe da kuka. Na ce ya kamata ku saurare ni, ni ce yarku, ba shi ne ɗanku ba. Na ce koya wani yake son in zaman aure ba kamar ni ba. Na ce ku tausaya wa rayuwata.
Sai su yi la'akari ma kin haɗa kayan jaka na tafiya.
Ina kuka, ina kuka, na ce ku tausaya wa rayuwata, kaza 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 kaza. A lokacin kowa sai ce sun fita daga sabgata da babata da babana. Eh, shikenan ni kuma a lokacin sai na ɗauki mataki, sai na daina cin abincin gidan.
Taufa.
Komai in kin Yara duk suna nan a gida, muna tare da su.
Ina yaran duk suna nan?
Amma a lokacin nan fa da safe kowa ɗansa yana ɗaki, tunda na gaya miki masha Allah muna da yara a cikin gidan. To amma fa ni na sun tafi talla. Farar safiya 7 na safe an ɗora musu abin siyarwa. Suna ana musu fanke ne haka, suna fita da shi a bokiti, za su je su bayar. Wani lokacin ma shi babban wanda na ce miki an ce ya rasu, idan ya da zan ga kuɗi sababbi a hannunsa da su biskit su alawa. In na ce waye bashi, sai i ce ai wani mutum ne i kirawo shi, wai ya ce i masa tausa i bashi.
Tausa kuma? Shi yaron naki?
Eh, a lokacin. Dan ba zan manta ba, akwai lokacin ma da na fusata, na riƙe bokitin, na riƙe hannun yaron, na ce mu tafi gurin mutumin. Muna zuwa, to mutumin a irin babban gida ne haka, yana daga bakin gate haka da littattafai dai ga su nan dai, littattafan me dai Allahu a'alam. Yana zaune sai nake ce mashi me haɗin ka da yaron nan, dan yana kuma juye yake wa yaron. Juye yake masa. Sai nake cewa me haɗin ka da shi ka wannan? Sai yake cewa ke me haɗin ki da shi? Na ce ɗana ne. Na ce to saboda haka ka ji tsoron Allah, ka ganka da lokacin fa mutumin babban mutum ne fa, dattijo. Na ce ka ji tsoron Allah, wannan jikan jikan ka ne, idan ma wani abin kake masa in ni ban ganka ba, ka tuna Allah yana kallon ka, kuma akwai ranar lahira. Zargi na kike yi? Na ce ni ba na zargin ka, amma ko in zarge ka ko ba in zarge ka ba, me haɗin ka da shi da To a lokacin da na je ni wannan abin, sai babata ta ji haushi, dan me isa zan kashe mata kasuwa in je in yi wa mutum magana saboda yana ba ɗana kaza.
Za ka zo ka
To kuma abin yaro shi ma da ya ɗauki abin nan can yake tafiya.
To tun daga inda za a bashi biskit a bashi.
To ni kuma a lokacin sai ne wa kaina maslaha, sai na je makarantar su yaron, na je na samu shugaban makarantar, sai na ce mishi dan Allah yaron nan maraya ne, da mun dan yi tafiya ne yanzu mun dawo, amma dan Allah zan da shi makaranta. Ya dai dan ce min ga abin da zan bayar, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, sai na mai da shi makaranta. A lokacin eh kin ga ba batun talla. To idan aka fito da su 9, kin san da ba mu da nisa da makaranta, sai ya ɗauki abin tallan nan ya kai wa mutumin nan.
Duk da haka?
Duk da haka.
Ita ma man naku baki mata bayanin abin da ya faru?
Ta sani, tunda an ya kama ita take karɓa, kuma duk wani abin da cinikin nan da ake da sallah, wallahi iyaka ce a siyan masa gilas da agogo.
Gilas da agogo.
Gilas da agogo kuma eh, kuma kake manta baban su ba yi musu yake ba. Ni kuma da wannan sai na dawo wannan sana'a ta wainatawa. Da ita da sallah sai in musu kaya kala biyu uku, amma wallahi ni koyar ba zan siya wa kaina ba. Koyari.
Wato dole sai an kai dai mutumin nan.
Dole sai an kai, in ma ba a siya ba aka zazzaga ba a siya ba, sai ya ce ai ya ce ko na nawa ne a kai masa shi zai siya. Shi kuma da an kai zai ce fito ka raba wa almajirai, ko kuma shi ya ce a juye masa. Allahu a'lam dai ni ban san ya suke yi da yaro, amma dai ina tsaya dai in duba yaro na in ga me ya kamata, in dudduba shi in ce ka gaya min tsakaninka da Allah me, sai ya ce min ni wallahi ba abin da ya ce min kaza kaza dai. To a lokacin da naga eh sai zancen tausa fa, sai to ya ce imam matsa masa kafa sauyi ta ne masa ciwo. To a lokacin da naga babata in nayi fushi akan cewar tana dora yaran nan talla, gashi har da 'ya'ya mata ƙanana, sai naga na samu matsala. Idan abinci ne aka gama sai a turo min nawa bakin kicin a dan faranti, a turo shi a ce min gashi nan, in kin ga dama sai ki zo ki ɗauka. Ni kuma wani lokacin ƙanne na sai su ɗauka su ce min anti gashi, sai in ce ku ajiye ko kuma za ku ci ku je ku ɗauka. Wallahi a lokacin anti Asma'u ne sati bana ci bana sha.
Kowa laulayi ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Ta kin Kice kamar yadda kika faɗa, akwai bayanin da kika ce idan har mutum ba shi da aure na zaman gida zaki tausaya masa, kice duk sanda iyaye suke maka ana samun matsaloli.
Wallahi ana samun matsala. Ana samun matsala. Ne kusan sati ba ci ba sha. Ranan kawai sai nake cewa to ni gwara in kashe kaina in huta.
Kai kai kai.
Wallahi tabbas na faɗa haka saboda abin ya isha. Na ce gwara in kashe kaina in huta. Sai na ce to kuma in na kashe kaina, ina san na kashe kaina in huta.
Kuma kin san yadda yaran ki suke, ba wani natsuwa suke ba, ba
Abin da na fara tuna ki da na ce to yanzu in na kashe kaina, Ya Allah ya kare.
kina nan ma ya Allah ya kare.
Ba su da gatan kowa sai na Allah, ba su da na iya na mahaifi. To in na kashe kaina kuma ga tallaran da ake dora musu, yaya rayuwarsu za ta kasance?
Wallahi talla ga wani hare-hare kuma daga gefe.
To shikenan, sai rannan sai na ba kanwata na ce ta siyan fiya-fiya.
Fiya-fiya.
Fiya-fiya. Ta ce min me zaki da fiya-fiya? Sai na ce a'a, a ɗaki ne zan sa na ga ƙwaruka. Dama ban zauna a ɗakin mahaifiyata ba. Akwai wani ɗaki daban nan na tafi na je na zauna cikin ƙanne na. Kuma ƙannen na in suka sa kaya za su watsar a ɗakin, ni nake ninke kowa in sa mai in share ɗakin in gyara in fito in musu wanke wanke, in musu wanke wanke a gidan. Mai girki ni ce zan miki dakan kayan miya, in abinci ne ma in sa miki sanwa. In na gama zan ce to na gama, sai in je in wanka na in koma gefe in zauna. To shikenan fa da aka yi haka sai na ce ta siyan fiya-fiya, tana kawo min fiya-fiya shikenan sai ta ce min, sai ta je take cewa ai anti na so fiya-fiya wai za ta sa a kaya ƙwaruka, duk ba a kawo komai ba. Ina samun fiya-fiyan nan kawai sai na ce ta ɗebo min kunu. Tana ɗeban kunu kawai sai na juya fiya-fiyan nan a ciki. Na kai baki na zan sha kawai sai ƴaƴana suka, ina haka sai ga ƴan biyun nan sun shigo. Anti anti, sai ɗaya ta faɗo min a jiki, sai na ji jikinta zafi. Sai na ce baki da lafiya? Sai ta ce faɗuwa ne. To ni kuma kawai sai na ajiye wannan fiya-fiya, sai na ce to yanzu idan na ce na kashe kaina, ki duba ba ki ga yaran nan.
Shi ne ga wata ta faɗo ma ba lafiya.
Ya zan yi da su? Kawai sai na ajiye na kama kuka. Ina kuka ina kuka a lokacin nan, na daina ci na daina sha, ba abin da ya zame min ɗan uwa sai dai addu'a. Addu'a, karatun Kur'ani, kowa yana bacci zan sauko in yi alwala, tunda a saman mu ba ban ɗaki, zan sauko in yi alwala in je in ta sallah har sai an yi asuba in yi, kuma sannan da safen nan zan tashi da sanyin na in wa yara na wanka in shirya su. To in Allah ya yarda wannan talla yana jiran su.
Ba makaranta.
Ba makaranta, tallan nan yana jiran su. To shikenan haka dai ana ta zaune dai babu daɗi, na rasa yanda zan yi. Sai shi wancan baban yarinya ta da ta shekara 3 a ciki na sai ida ya ce yana so in koma. Sai na ce gaskiya ni ba zan koma gidansa ba saboda ga ciki haihuwa ma na yi an ce ƙari ne, kuma gashi na haifa ba abin da aka yi mini, ni dai kawai na bar wa Allah, ni na ma gaji da aure, ba zan ƙara aure ba. Shikenan a lokacin ina zaune a cikin gida sai na ce to ni yanzu ya kamata in nemo wa kaina mafita. Sai na shiga makarantar matan aure. Zan tafi idan yarana suka tafi makaranta ni ma zan tafi Wacce na fara sai na shiga in ƙarasa.
Wanda kika fara daɗin.
Idan suka tafi makaranta ƙarfe 12, ni kuma insha Allahu zan tafi ƙarfe 1. Zuwa ƙarfe 5 haka na dawo gida. Wani lokacin ma tare muke kusan dawowa tare da su.
Su.
Sai na koma. To a makarantar nan da na koma sai nake ɗan damuwa haka, sai take ɗan ragan mini tunda zan fita kuma zan je in ga mutane kuma za a yi karatu.
Tunda za a yi karatu.
To wani lokacin ma ban da kuɗin motar da zan tafi makaranta sai a ƙafa. A ƙafa zan je, a ƙafa zan je in dawo a wahala. Gashi in na dawo ba wani abinci, in na dawo tuwo ne za a ce gashi nan yayi ma riga ya lulluɓe. Haka zan je in yaye saman sa in datsa, ba dai wani daɗi. In kuma ka ce ma za ka ɗumama sai a ce itacen abin karin kumallo ne ba za ka ƙonar ba. Sai dai ka ci haka. To ana dai haka wa'annan yara nawa muna tare da su. Sai na ce to dama akwai wata ƙanwar mahaifiyata tana bala'in tausaya min, tana ɗan auren mai sarari haka. Za ta bani sabulun wanka da na wanke. Wani lokacin in kira ta in ce yara littattafai ba ni da shi, ta ce zo ki karɓa. In ce ban da kuɗin mota, ta ce ɗauko abin hawa. Zan biya kuma zan baki.
Tana dai taimaka.
Tana taimaka min sosai. Sai take ce min ni kuɗin zaki tafi me zai hana in miki hanya. Ta ƙawar ƙawata ce tana hanyar Saudiyya. Da wannan zaman baƙin cikin da kike yi ki tafiya ki Saudiyya. Sai na ce zan iya tafiya amma ƴaƴana nake ji. Ban san rayuwarsu yadda za ta kasance ba.
Yadda ta kasance.
Sai ta ce ko menene ma da wata wahala gwara wata. Idan kika tafi su ma za su ji daɗi, ke ma za ki ji daɗi. In dai kina so, in dai kina so ki tafi.
Ki rinƙa yi musu aiki
Sai na ce mata to shikenan. Ni ma sai na zo gida na sami iyayena na ce musu gashi kun ji wance ta ce za ta yi min hanyar tafiya Saudiya aikata. To kuma dama a lokacin gaskiya duk shirin rediyo da ake ina ji. Saboda wata matsalan an faɗa sai ki ji kamar ma da ni ake.
Kamar aka
Kuma in dai ana irin wannan abun na tausayi sai na zubar da hawaye. Kamar shirin da kuka yi na kwanaki na wannan bazawara mai neman ilimi.
Kana tuna kanka.
Wallahi har ta gama kullum a cikin yi mata kuka nake, saboda me isa ina koka mata ne ina koka wa kaina.
Labarin yana ɗan kamanceceniya musamman na Zaman gida da aka yi.
Labarin ta yana Yawwa, kamar misali na zaman gida. Shikenan sai na zo na sami iyayena, sai nake ce musu gashi ta ce za ta yi min hanya zan je Saudiya. Sai suke cewa Saudiya, Saudiya da ake tafiya ake iskanci kaza kaza. To shi mahaifina a lokacin, to a lokacin kuma na rage miki zance, ba ni da wurin zama sai soro.
Yaya za mu yi?
Soro har ta kasance saboda ana cewa na cike ɗaki, dama ga matan babana tana na sa 'ya'ya sun cike musu gida, waye da wane ne. To wallahi wallahi sai ya zo a soro nake kwanciya ni da 'ya'yan nan.
Soro.
Soro da matan nan uku da namiji ɗaya.
Duka a soro.
A soro muke kwanciya, kuma wani lokacin soro ne gida da samari da yara, lokacin ma ƙofar gidan a buɗe yake kwana. Mahaifina zai zo idan ne ya ce ma a lokacin sai ya fara jin tausayi na, tunda yana ganin abin da ake min a gidan, sai ya ce min ki yi haƙuri in yi dai kuka na, abu ya siyo musu daga can kasuwa zai rabo ice gana wani da yara na, tunda an bayar ma ba lalle abu ko a ce ni ai an ba 'ya'yana. In ya sai musu sabulu ni ma zai ce min ganawa. A lokacin nan sai yake irin tausaya min ɗin nan, yake ce Allah dai yanke miki wannan wahala.
Shi ma.
To shi kuma a lokacin sai shi wannan mijina sai yake kira na, ai wallahi tallahi kaɗan kika gani.
Shi wancan.
Shi wancan, tunda ana ga miki da wanda yake ba shi labarin halin da nake ciki, ba zan taɓa barin ki ki zauna lafiya ba.
Ya ce.
Tunda dai ba za ki zauna da ni ba. Na ce ka tausaya min, na zauna da kai sama da sau nawa, a zo fa a koma, wallahi an yi yafi sau 10 ba sakin, a zo a koma da sakin, wallahi ya kai sau 10. Kuma dukan nan, zagin nan, hana abincin nan.
Duk ba abin da tun da aka fara ba a samu sauyi ba.
Duk haka ake yi. Duk da aka fara ba a samu ba.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Kin gani? To a lokacin da aka riga aka yi haka, nake gaya baban mu, sai yake cewa to ki yi addu'a, duk abin da ya fi alkhairi Allah ya zaba. Sai nake gaya ita wancan yar uwar, sai nake gaya ita wannan yar uwar mamata, nake cewa to kin ji na yi musu magana amma ga abin da aka ce. To a lokacin sai na ɗaga katifa ta sai na siyar. Da na sai da katifa ta, to akwai ɗan ragowar kuɗi haka a hannuna, sai na haɗa sai na je na yi passport.
Ta kafin ki samu biza lokaci ya cin mana, sai dai mutane a shiri na gaba.